Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda satinsa ɗaya asibiti, wanda zuwa lokacin ya dawo hayyacin, yana iya gane kowa, har ma magana yana yi. Ma'aruf zaune a kusa da shi yana yi masa magana muryarsa can ƙasa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Abba ya damu da ciwonka sosai, na so na faɗa masa saboda na san abun da ke damunka yana da nasaba da Ummita. Abun da yasa ban sanar masa ba, na ga ita ɗin za ka aura, don haka don girman Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri, ka tausaya mana, ka cire damuwar wannan ya yi maka yawa. Ya faɗa ƙirjinsa na dokawa. Ina son ta Ma'aruf, ina son ta, don Allah ka taimaka min da addu'ar ta so ni. Rashin soyayyar ta yafi komai damuna. Ina ji a jikina fiye da tunaninka. Na san za ta dai aure ni ne kawai dai, ba wai don tana so na ba. Ka daina biye mata, ka daina biye wa shirmen rashin son ka. Kai me ma zai sa ka damu zuciyarka dan ma ba ta son ka? Dole na damu Ma'aruf. Soyayyar ta a jini na take, sannan akwai ciwo kana son mutum baya son ka. Ni na san gangar jikina zan aura, gangar jikinta zan aura. Yayi maganar yana rumtse idanuwan shi cikin yanayin damuwa wanda kana kallon shi sai ka tausaya masa. Ma'aruf ya ja tsaki. Wannan akwai shegiyar yarinya wallahi, duk ta bi ta dagula mutane lissafi. Yadda ta bugar maka da hankali da zuciya ni ma fa. Yayi shiru ya kasa karasa maganarsa sakamakon sallamar da Ummitan ta yi, haɗe da turo ƙofa ta shigo ɗakin hannunta riƙe da basket. Ganin Raihan jingine yana magana da Ma'aruf ya sa farin ciki ya lulluɓe ta, ta ƙarasa shigowa ta ijiye basket ɗin hannunta tana sakin murmushi da ke bayyana tsantsar farin cikin da take ciki. Lallai ya Raihan ka samu lafiya, kai ne ma har da dogon hira? Alhamdulillah Ummita, na samu lafiya. Ya ƙarfin jikin to? Murmushi yayi mata yana lumshe idanuwa. Alhamdulillah. Ta samu guri ta zauna a gefen gado ba tare da ta gaishe da Ma'aruf ɗin ba. Shiru dukkaninsu suka yi suna fitar da numfashi sama-sama. Can Raihan ɗin ya katse shirin ya soma jan Ummita da hira tana amsa masa cike da kulawa, yayin da Ma'aruf ɗin ke satar kallon su ta ƙasan idanuwan shi, zuciyarsa na tsalle kamar ma za ta fasa kirjinsa ta fita. Wani irin yanayi ne tsinci kanshi ciki na zallar farin ciki, hakan nan ya dinga jin daɗi a cikin zuciyarsa. Allah ne kaɗai ya san adadin farin cikin da yake ji a yanzu da ya gansu tare da Raihan ɗin yana farin ciki, amma fa a can ƙasan zuciyarsa yana ganin rashin dacewar su. Ya yi ƙoƙarin cire abin da yake gani a kansu tun baya, amma hakan ya gagara. Ba Raihan ba, hatta yanzu duk wanda zai kasance tare da ita baya ganin dacewar su, amma zai so ganin ta tare da Raihan akan kowa. Cike da kulawa Ummitan ta miƙe ta buɗe basket ɗin da za ta zo da shi ta zuba musu abinci. Jollof ɗin shinkafa ce wacce ma ta wadatu da kayan haɗi, naman kaza da ta laushi sosai. Sannan ta haɗa masa ruwan zafi ta tsoma a ciki, ta cika masa kwaf ɗin ruwan zafi. Cikin sanyin murya ta ce, ya ce, "Na gode my princess, ina alfahari da ke." Ni ma haka. Duban inda Maruf ɗin yake ta yi haɗe da tsuke ƙaramin bakinta, magana take son yi amma ba ta son ya diskata. Cikin yanayi ta yi ƙarfin halin aro jarumta ta sanya wa jikinta, ta sake sanya wa muryanta ta ce, "Ya Ma'aruf." Wani zir ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa mai kama da shokin. Ta tsura masa idanuwa tana kallonsa tana kana ta ce, "A zuba maka abinci?" Kanshi kawai ya girgiza ba tare da ya ce mata komai ba. My princess, rabu da shi, haɗa masa kofi, na san zai sha. Ok yaya, idan kin haɗa masa ma ga zuma can ki ɗauko ki sa masa. Plate ɗin abincin hannuwanta ta ijiye, ta haɗa masa kofi, ta tsiyaya masa zuma, ta janyo ƙaramar kujerar gabansa ta ijiye masa a gabansa yadda zai iya ɗauka. Ita kuma ta dawo ta ɗauki plate ɗin abinci ta janyo farar kujerar gaban Raihan suna fuskantar juna. "Kawo cup ɗin ka ci abinci," ya miƙa mata, ita kuma ta ɗibo abinci a cokali ta kai bakinsa. Wannan abun ya haddasa wa Ma'aruf ɗin jin raɗaɗi a cikin zuciyarsa. Wani abu mai ɗaci da ciwo ya dinga kawo wa zuciyarsa farmaki, amma ya dinga ƙoƙarin dannewa saboda baya son abin da zai sa ya fallasa zuciyarsa, don har a lokacin bai san a wani ɓangare Ummitan take cikin zuciyarsa ba. Shi dai ya san ko za a ɗaura masa bindiga ya san ba son ta yake ba. Ya fi yadda da abin da yake ji a kanta, haɗuwa da gangar jikinsu ya yi tun a ranar da 'yan daba suka kawo mata ziyara. Ya yi ta satar kallon yadda suke cikin farin ciki yana jin ina ma shi ne. Ummita kuwa jinta take duk a takure.
A gun, saboda kasancewar Ma'aruf da idanuwan shi da ke yawo a sassan jikinta suna nan zaune har ma likita ya shigo. Ya soma duba Raihan, bata iya kallon inda Ma'aruf ɗin yake ba. Ta ƙasan idanuwanta ta ga miƙewarsa ba tare da ya sha kofi ɗin ba. Barinsa ɗakin ya sa ta sauke nan nauyin ajiyan zuciya tana canza mazauni. Duk yadda ciwon Raihan ya yi tsanani, likitoci sun kwantar da shi tare da kulawa da yake samu a gurin Ummita, don musamman take zuwa tare da haɗaɗɗen girkinta. Ko ta samu Hajiya Saudat da Inna ba ta sauraron su, abun da ya kawo ta kawai shi take yi. Su kuma gudun abun da zai sake faruwa da Raihan ɗin yasa ba sa cewa komai har ma ta wuce. Satinsa 3 aka bashi sallama domin yanzu ya samu lafiya, alhamdulillah. Bai sanar da Ummita ba suka sanyo kai shi da Ma'aruf ɗin. Tun daga farkon layin shigowar unguwarsu zuciyar Raihan ke bugawa sakamakon dallaliyar motar da ya hango a ƙofar gidansu. Mutane biyu ya hango tsaye tun ba su ƙaraso ba, ya ga kamar ma su bai arsa ce tsaye da wani da ya kasa tuna inda ma ya san shi. Shiru yayi yana takure zuciyarsa har sanda ma suka ƙaraso inda suke, ya dai tabbatar ita ɗin ce tsaye. Kai tsaye hon Ma'aruf yayi. Aka buɗe masa gate ɗin gidan ya shiga tun kafin a maida ƙofar a rufe ya Raihan ya fito. Take idanuwan Ummita ya sauya a kan shi ya sauka, dan a tunaninta Ma'aruf ne. Wani irin bugawa ƙirjinta yi lokacin da idanuwanta ya sauka a kansu. Take gaban ta ya shiga dokawa da sauri-sauri. Kallo ɗaya Raihan ɗin ya yi mata ya ɗauke kanshi cike da faɗuwar gaba. Shi ko Ma'aruf ɗin kin kallon ta yi, amma misalta yadda ya ji ma ba magana za mu iya yi ba, dan wani duhu-duhu yake ji ya girma masa a cikin ƙwayar zuciyarsa da idanuwan shi, amma hakan ya danne ya ji kamar ma ba zai iya ba. Murmushi mai ƙayatarwa mutumin da ke tsaye kusa da ita yayi. Ya na ga yanayin ku duk ya sauya, ko akwai damuwa ne? Ta ɗaga masa kai alaman eh. Me damuwar? Ya faɗa yana gyara tsayuwarsa, idanuwansa na kanta. A zahirin gaskiya Malam Hafiz, akwai damuwar da ita nake ƙoƙarin faɗa maka tun jiya da ka zo. Ina jin ki, mene shi? Ki faɗa min, yayi maganar yana sake tsare ta da idanuwan shi. Cike da in'ina ta ce, ita soyayya ana yin ta ne a bisa amincewar mutum biyu, sai gashi a ɓangare na an samu saɓanin haka, har yanzu dai kamar da ne malam. Babu soyayya a rayuwar Subai'a. Bugu da ƙari ba za ka same ni a matsayin mata ba, kasancewar mahaifina ya yi min miji da ɗan uwana Raihan. Ina yi maka fatan alkhairi a rayuwarka. Murmushi yayi yana jin tamkar kalaman soyayya take jero masa. Yanzu me kike nufi kuma me ma kike son Hafiz ɗin Almustafa yayi, mutumin da ya ɗauki dogon lokaci yana ɗawainiya da ƙaunar ki? Bisa umarninki na killace kaina, na ki kawo miki zuciyata. Na ƙi in kawo miki ziyara saboda ba kya buƙata, sai yanzu da nake da tabbacin kin mallaki hankalin kanki zaki fahimce ni fiye da lokutan baya da nake kawo miki kokon barata akan soyayya. What did you mean to me? What did you want me to do now? Haƙuri zaka samu, haƙuri zaka yi, zaka samu wata cikakkiyar nasara a gaba insha Allah. Samun nasara a kanki nake ji, kullum addu'a nake Allah ya bani nasara a kanki, kuma ina ji a jikina insha Allah zan yi nasara. Ya ƙarasa magana yana zuba mata idanuwan shi yana ta murmushi. Shi kuwa Raihan a zahiri Ma'aruf ke hango ɓacin ran shi. Ka farge wa zuciyarka damuwa, idan har ma ka bari tunanin ta illata ka, ba ta da matsala, asali ma ba asara za ta yi ba, wani za ta samu ta aura. Ya ƙarasa magana yana kwantar da murya shi ma. Ka kwantar da hankalinka please, Ummita ta ka ce, na san duk rintsi Abba ba zai ba wani ka ba. Tun da ya soma magana Raihan ke riƙe da kanshi ya kasa cewa komai. Ka yi haƙuri, tana son ka, tun tana gudun shigarka damuwa, ai yanzu ya tabbatar da cewa kenan tana son ka. Baka gani ba? Yanzu duk wani abun da zai saka ka damuwa ba ta buƙata. Ko yanzu da ka lura zaka ga damuwa da tashin hankali a fuskarta. Dan Allah ka yi murna, ka yi farin ciki, angon Ummita. Ni fa yanzu har na ma fi ɗaukin aurenka da ita akan nawa da Suhaiba. Ya dawo gabansa yana ɗago fuskarsa, zuciyarsa na harbawa dan shi kaɗai ya san abin da shi ma yake ji. Angon Ummita, ka saki ranka please. Ko a fuska kar ka nuna mata ka ji haushin ganinta da wancan dolon. Ka ƙarfafa wa zuciyarka. Ka ji? Ku ne masoyan da kuka fi kowane masoya dacewa. Kun dace sosai da junanku. Murmushi ya Raihan ya sakar masa sannan ya rungumo shi yana mai sanya wa zuciyarsa natsuwa. Yadda Maruf ɗin ke tsayawa akan lamarin sa yana saka shi jin farin ciki. Ya sani ko a can baya yana son samun sassauci a gurin ɗan uwan nasa, sai dai kan a dalilin ummitansu Suke yawan faɗa, wanda faɗan baya zuwa ko ina ko kaifa. Da ka wani haɗe rai dan kawai dai ka ganta da wancan soko da shaye-shaye ne ma a jikinsa. Masu hankali ma ai ba su auren ta ba sai ma ɗan giya. Dan Allah ka rage wa zuciyarka damuwa, ka sassauta wa zuciyarka, dan har yanzu zuciyarka na bugawa da sauri, kuma ba a son yawan zuciyarka ya dinga bugawa da sauri saurin nan. Insha Allah zan yi yadda ka ce, ina alfahari da kai ni ma. Suka jera suka yi cikin gida, kai tsaye ɓangaren Ma'aruf ɗin suka shiga ba tare da sun ma shiga cikin asalin gida ba. Tun bayan tafiyar Hafiz Al-Mustapha ta dawo fat ɗinsu ta zauna jugum a falo. Minal na bata labari tana bata baki, mama ta sauko ta dube su. Har bakon naki ya wuce? Ta kaɗa kai alamar eh. Fatan kin fahimtar da shi gaskiya ko? Na faɗa masa mama, amma shi ma cewa yawai bai san da zancen ba, kamar yadda Muhammad Sa'id ta yi maganar hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Tam, sarkin kuka. Me kuma abun kuka daga tambaya? Ta zauna kusa da ita suka saka ta a tsakiya suna hira. Ki yi haƙuri, mu tsananta addu'a akan lamarin. Ki dage akan istihara da na koya miki. Sahihancin addu'a wanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine sahabbai ma suke yi, kuma ya umarce su da su yawaita yin ta a kowane lokaci, amma fa tana da sharaɗi. Sharaɗinta shine miƙa zaɓi ga Allah. Ki dai ƙara yin haƙuri, Allah ya zaɓa miki abin da shine yafi alkhairi a cikin rayuwa. Auren Raihan ko waninsa, maza maza in kin tashi a haka saki. Kar ki ce auren Raihan ko kuma ki ce auren waninsa, a'a. Auren Raihan ko waninsa, Allah ya zaɓa miki abin da shine yafi alkhairi. Maza tashi ki shirya, ga abincin Raihan can ku je ke da Amina ku kai masa. Ai sun dawo yanzu kuma ya ga Hafiz. Mama ta yi shiru tana kallanta. Ki daina yawan damuwa. Ta sake gyara zamanta. ‘Ya'ya nawa ne a ɗakin su Raihan? Bakwai. Ta ba mama amsa ta sauke numfashi. Kefa ko nawa ne? Ta yi shiru ta kasa cewa komai. Da Allah kaɗai na dogara ummita, ban ce kar ki damu da Raihan ba, amma at least ki duba lamarina. Ta ƙarasa magana tana janyo ta jikinta ta kwantar a saman cinyarta, ta zame bakin mayafin da ke kanta ta shiga shafa sumar kanta cike da kulawa da kalaman rarrashi take wa ɗiyar tata. Shi ko Ma'aruf tun bayan da yayi sallar isha'i ya shiga ɗakin mama ya kwanta jikinsa a sanye, ya rasa gane kanshi a dalilin soyayyar zuciyarsa da ke cikin wani yanayi wanda bai san me yake faruwa ba. Cikin haka kiran Suhaima ya shigo wayarsa ya ɗago, jin muryarta cikin tashin hankali ya sa shi ɗan miƙewa ya jingine bayansa da jikin gado. Shiru yayi yana sauraron ta har ma sanda ta dasa aya. Ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya, Allah ya sauwaƙe. Yanzu yaushe ma za a fita da ita? Ina saka rai zuwa jibi, amma daɗi ya ce zai nemi su Abba. Oke, babu damuwa, Allah ya ƙara mata lafiya, zan shigo gobe insha Allah. Sannan ya katse kiran. Yayi shiru yana nan zaune, mama da Ummita suka shigo. Ummita sanye da hijabi, hannunta riƙe da carbi tana ja. Shiru mama tayi tana kallon yadda ma yayi zurfi cikin tunani. Ba ta yi masa magana ba, ta wuce inda yalwataccen abun sallar ta yake shimfiɗe ta tada sallah. Ita kuma Ummita ta zauna akan kujerar sofa ta ci gaba da jan carbinta tana kallon sa. Bayan kamar minti 5 ta idar daga dukkanin alama da hannunta ta ɗaga duka sama tana addu'a ta shafa, sannan ta juyo gare shi, idanuwan shi a kanta shi ma nata, idanuwanta a kan shi shi ma nashi a kanta, tana kiran sunan shi. Baba. Ya firgigi yana fidda numfashi mai zafi tare da kallonta. Lafiyarka na ganka haka kana kallo na amma hankalinka baya kaina? Ta yi masa tambayar hankalinta a matuƙar tashi, tana son Ma'aruf, ba ta son ganin shi a cikin damuwa. Shi ma yana jin daɗin yadda take masa cike da karaya ya miƙe ya sauko ya durƙusa a gabanta bisa gwiwowinsa. Tun daga ta ga yayi haka ta san ba lafiya ba, cike da muryar karaya ya soma ƙoƙarin magana. Ta dakatar da shi ta hannu. Ummita, tashi ki koma ɗakin ki, ki ba mu guri. Kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta miƙe tsam ta fice tana yauƙi. Ina jin ka, faɗi. Suhaima ce yanzu ta kira ni, wai za a fita da mahaifiyarsu ƙasar Indiya akan ciwon ta, kuma tare za su tafi da ita. Wai mahaifinta zai nemi su Abba akan a ɗaga biki. Allah mama, idan aka ɗaga bikin nan zan fasa auren nan gaba ɗaya. Cikin ruɗewa maman ta ce, asha, kai kuwa ciwon mahaifiya fa, haƙuri zai za ka yi. Kaga yanzu da ka haƙura da Sakina.
Da baka haƙura da Sakina ba sai a yi da ita, tunda dai ka matsu da a yi auren ko? Zama yayi sosai a gaban mama, ni fa mama ba wai na matsu ba, ba wai matsuwa na yi ba. Ta harare shi. Kamata yayi ka duba lamarin Sakina, amma ka dinga cusguna mata har ma sai da ma yarinyar nan ma ta haƙura da kai. Ya riƙo hannun mama ya kai daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Ki fahimci halin da zuciyata take ciki mama. A halin yanzu zuciyata ba ta son Sakina, ba ta son Suhaima. Sai wa kenan kake so? Ban sani ba mama, ni ma ban sani ba. Zan dai iya auren Suhaima akan Sakina. Dan girman Allah mama ki yi min addu'a, ina cikin wani hali. Ina cikin wani hali mama. Zuciyata na yawan bugawa da ciwo da ban san dalilin yin hakan ba. Ya ƙarasa magana hawaye yana ƙara zubowa. Ya yi saurin goge hawayensa lokacin da suka haɗa idanuwa da mama. Ta tausaya masa matuƙa. Ya miƙe da sauri zuciyarsa na dokawa. Allah ya ba mu alkhairi mama. Ta ce dawo ka zauna. Ya yi kamar ma yadda ta ce. Ya sake zubewa a gabanta. Da alaman zuciyarka tana son canza sheka. Tana son canza sheka zuwa wani muhalli. Wace ce wannan yarinya da ta shigo cikin rayuwarmu? Babu mama, ni ma ban san me a cikin zuciyata ba da tunanin ba. Ta yi shiru can ta ce, ka tsananta addu'a sannan ka yi istihara, tashi ka je, Allah ya ba mu alkhairi. Amin. Haka ya baro ɗakin mama jikinsa a sanye tamkar wanda ma bai da laka. Zuciyarsa kuma tamkar ana rurawa da wani yanayi da bai san ma mazaunin da zai bashi ba a yadda yake ji, bai san me zai faɗi ba. Daga Ma'aruf har Ummita addu'a suka tsananta da shi tare da yin istihara da kuma miƙa al'amarinsu ga Allah. Shi kuwa Hafiz Al-Mustapha sati guda yana zariya a unguwar ko a bisa tsautsayi bai kuskuren ganin Ummita ba, sai wasu daga cikin ahalin gidan. Ai kuwa hankalinsa ya tashi matuƙa, ya nufi gidansu ya zube a gaban mahaifiyarsa da ke hakimce, ya fashe mata da kuka yana roƙonta don girman Allah, don matsayin Annabi da Alƙur'ani, ki taimaka Umma ki shige min gaba, in har ma na auri yarinyar nan zaki fahimce ni, wallahi idan ma baka tashi ka fita ma daga gidan nan ba ko sai na tsine maka. Ni ina nan na gama maka farautan mata shine ma zaka zo min ma da wani batun banza, ko daɗin ka ji wannan maganar sai ya tsine maka, kar ma ka so ma dosan sama da wannan banzar magana. Ya san halin mahaifiyarsa ba za ta canza magana ba tunda dai ta riga ta furta cewa ita ta riga da ta yi masa mata. Tashi ya yi nufi ɓangarensa, ya buɗe firij ɗinsa, ya zaro kwalban giya mai sanyi ya kafa bakinsa, bai ajiye ba sai da ya shanye duka, ya sake ɗauko wani sannan ya zube akan kujera. Bayan kamar minti 10 yanayinsa ya soma sauyawa, ya miƙe yana layi, ya ɗago hannuwansa sama kamar yadda mashayi ke yi. Ba zan bar ta ba, wallahi ba zan bar ta ba tunda ina son ta, kuma sai na aure ta, zan gina mata gidan giya mu yi rayuwar mu a can ni da ita. Ina son ki Ummita, saboda rage tunanin ke sa nake shan wannan abar. Sambatu iri-iri ya dinga daga ƙarshe da ya zube a tsakiyar falo sai bacci a cikin maye. Zaune Ummita take a bakin gado sanye cikin ƙananan kaya, farar riga mai buɗaɗɗiyar gaba da wandon bomb short. Iya cinyarta ta yi kyau sosai, tana gyara wasu kyakkyawan baby guda biyu a gabanta bayan ta saka musu pampers ta shafa musu farar hoda. Akwatin kayansu da ke gefen gado ta buɗe, a saman akwatin ta ciro farar vest mai kyau da wandonta. Ta shirya su fes ta yunƙura za ta miƙe, ɗaya daga cikin bebin ya riƙo jelar gashinta da ta tufke da ribon ya ja da ƙarfi yana murmushi. Ta koma ta zauna da sauri tare da yin wata siririyar ƙara mara sauti ta buge masa hannuwa. Ai take yaron ya kwaɓe baki ya fara kuka. Shi ma ɗayan da take a take ya ɓare baki shi ma suka saka kukan tare suna kuka. Wani kyakkyawan mutum ne ya shigo ɗakin da sauri, fuskar shi cike da annuri, yana sanye cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya irin na jikinta, kanshi sanye da facing cap da ya rufe idanuwan shi sosai, amma hakan bai hana ta hango murmushin nan nashi ba. Me ne babies ɗin nan suka yi miki kika saka su kuka eh? Sai da ta harari wanda ya ja mata wannan gashin sannan ta ce, wai fa dan ɗanka mai kama da kai ɗin nan ne ya min mugunta irin naka, gashi na fa ya ja fa. Kafin ta rufe baki shi ma mutumin ya ja, kai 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 kai, ai kuwa ka ja musu dan akan su zan rama. Ta juyo da niyyar ta rama akan baby, ya janyo ta jikinsa ya manna mata kiss har guda uku, ta ɗauke kanta da sauri. Haba Subai'a, rama fa kika zo ki samu abun alkhairi, kamata ya ma ni ma ki rama min ma. Ya sake manne ta da faffaɗan ƙirjin nan nashi tana murmushi.
To, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, littafi na 33.